Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman da za mu yi magana game da hukunce-hukuncen layya a cikin littafin Bulugul Maram. Da ban da niyyar yin wannan karatun, to amma saboda yawan tambayoyin da aka yi, ana yawan tambayoyi kuma tambayoyin da ake bugowa ana yi game da layya, wannan babin na Bulugul Maram zai ansa su. Da ya kamata kila a samu masallaci da muka saba mai sanarwa cewa za a yi wannan karatu a masallaci, amma saboda ya zo da sauri ce to ko ofis ne dai a dai buɗe littafin a karanta domin fa'idar sama-sama ta ishi mutane, ya kasance dai abubuwan da mutane ke yawan tambaya, tunda mutane na social media, mutane na Facebook, sai muka ci bari mu yi Facebook live, sai ya kasance mun karanta wannan babin na Bulugul Maram na layya a cikin wannan littafin na Bulugul Maram. Don haka za mu karanta wannan babin, mu faɗi hukunce-hukunce gwargwado waɗanda suka fito cikin hadisin domin su an samu mutane ƙishirwa da suke da shi na tambayoyi da suke game da hukunce-hukuncen layya. Imam Ibn Hajar ya ce babul adahi, babi mai magana game da hukunce-hukuncen layya. Al-adahi jam'i ne, mufrad ɗin shi shine udhiya, ko ka ce udhiya da dammar hamza, ko ka ce idhiya da kasara, ko ka ce dhahiya ka cire hamzat, ko ka ce udha da ta'un marbuɗa ƙarshe. Don haka layya tana da sunaye guda huɗu. Na farko da damma hamza ka ce udhiya. Na biyu da kisra ka ce idhiya. Na uku da ka cire hamza ka ce dhahiya. Na huɗu ka ce udha. Duk suna ne na layya da ta'un marbuɗa a ƙarshe. An samu wannan suna ne daga lokacin da ake yin ta, duha. Lokacin duha ake yi, lokacin hantsi ake yi, kamar yadda za mu zo mu karanta. Annabi sallallahu alaihi ya ce sai an yi sallah ake yi. Shi yana cikin fassarar da malamai suka waccan ayata, fasalli li rabbika wanhar, kai sallar idi sannan ka zo ka yi suka. Don haka wannan lokacin hantsi ake yin wannan ibada. Imamu Ibn Hajar ya kawo hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Hadisan Anas, hadisan Abu Huraira, hadisan Nana Aisha, hadisan Abdullahi bin Umar, da su ake ibada. In kana buƙatar wani hukunci mafi yawa in za a fara, ko hadisin Anas, ko hadisin Nana Aisha, ko hadisin Abu Huraira, ko hadisin Abdullahi bin Umar, wannan su suka fi zama sama. Akwai hadisan Abdullahi bin Abbas, akwai hadisan Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisan Jabir bin Abdullahi, suna bi musu, amma dai waɗannan su suka fi zama top in za a fara hukunce hukunce, su suka fi yawan ruwaito hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na shi duk wanda yake son ya soki annabi ko ya suka ga addini, sai ya laɓe ko dai ya soki Abu Huraira, ko ya soki Anas bin Malik, ko ya soki Nana Aisha. Waɗannan su aka fi kai hari, domin da ka cire hadisan su shikenan baka da musulunci, sai dai ka ɗauko wani addini ka tsaya ka tsara ma kanka ko wasu tsara ma. Amma da ka cire hadisan Abu Hurairah, ka cire na Anas, ka cire na Aisha, to baka da addinin musulunci, baka iya yin sallah. Sallah ba za ka iya yi ba har ƙarshe ka kaita in baka da hadisin na Aisha, baka da hadisin Abu Hurairah, baka da hadisin Anas bin Malik, ba za ka iya sallah ba, ba za ka iya cikakken azumi ba, za ka iya hajji ba, ba za ka iya layya ba, kowace ibada ba za ka iya ba. Zaka duk mai sun ya kawo na kasu ga addini da ya kai attack ga waɗannan, ya riga yana ganin cewa yayi nasara. Ya ce Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas bin Malik Allah ya yarda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yudhi bi kabshaini amlahaini, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana layya bi kabshaini, da rago guda biyu, amlahaini, masu yankan batta, masu fari da baki, shine amla, yankan batta muke cewa a Sokoto, ban san ko haka kowa yake cewa ba, amma shine za ga rago fari ne amma ga da baki gefe, ko baki ne amma ga da fari gefe. Wa yusammi, yana ambaton suna Allah, ya ce bismillahi, wa yukabbiru, ya ce Allahu akbar, wa yada'u rijlahu ala sifahihima, yana sanya kafar shi akan kumatunsu, a take ya take da kumatu sai ya yanke.